Misali ya ishe mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana itikafi a masallacin shi, matar shi na Safiya bintu Huyay radiyallahu anha ta zo ta kawo mishi ziyara da daddare. Ya fito zai taka mata, zai mata rakiya, sai ga sahabbai guda biyu sun taho. Suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mace, sai suka yi sauri suka kauce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: "Ala rislikuma, kuma so bi sannu sannu, ba wata bace ba, Safiya ce bintu Huyay," ma'ana matar shi. Ba tuhumar Annabi suka yi ba, ba kuma za su tuhumce shi ba, tunda muminai ne, sahabbai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a nan gurin malamai suke lissafa cewa Annabi ya yi ƙoƙarin ya bayyana musu wace ce dan kashe dan ma ya samu galaba a kansu. Sai ce musu matar shi ce. To wannan sai ya fito mana da fili cewa ashe mutum ko da ka aikata wani abu da watakila in an ɗan gani zai iya ɗan ba da shakka da shaidan zai samu tasiri a cikin zukata, to ka fito da abin fili saboda ka tseratar da kanka, ka tseratar da 'yan uwanka daga munata maka zato a cikin abin da babu haƙƙi ko babu gaskiya a ciki.